Wanda ka fi so zai sa kai rawa.
Ina son ki.
Na shirya na yi zama raina na jini. Ko yaushe zuciya san ka take ta yi watan bihi.
Ina son ki, kin zama jigo a rayuwata.
Ganin ka ne yake samin nutsuwa cikin ruhi.
Ni san ki ya shigen sassa na jiki. Kin sa ko da yaushe aiki na nazari.
Ina son ka.
Zuciya da kaina kin mallaki. Taso zo ki ceci raina ki hanzari.
Kana raina.
In muka yi aure ban yin saki. Komai zaki minni ne zan yi wa haƙuri.
Ina son ka.
Rayuwa ta kin kaiwa farmaki. Kar ki guje ni ko da yaushe.
Najeriya ƙasa ce mai man fetur, mai arziki. Mun samu matsalolin rikici na ƙabilanci sannan da na wasu ƙungiyoyi. Wannan shine sanadiyar shiga wahalata. Wata rana na yi tafiya na dawo. Jakar da take a jikina ban cire ta ba. Ina zuwa na tarar bai fi minti 10 daga saukata ba. Aka ce 'yan gidanmu babu wanda ya rayu. Dukkansu wannan rikici ya ritsa da su. Bi ni a sannu zan baka labari na luhuza, luhuza, luhuza. Labarina abu ne taƙaitacce, wasu lokutan kuma yana iya zama mai nisa. Gani ina tafiya a cikin jeji, ban san gabas ba, ban san yamma ba. Hakan ya faro ne saboda sanadiyar rikici da ke yankina. Gashi ina da masoyiyata. Ta ɓace a cikin wannan jejin da nake neman ta. Na bar 'yan uwana domin wahala ce ta kore ni. Zaman lafiya yana da daɗi. Tafiya kawai nake. Sallata da ibadojina sai dai in kintace lokaci. In kalli gabas ko yamma. Haka ne ta haɗuwa da abubuwan ɓacin rai. Wasu su bani tsoro, ganin mugayen namun daji. Nakan yi gudu iya gudu, na wahalar da kaina. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake iya faɗi kenan yayin da duk na haɗu da abin da ya fi ƙarfina.